Zai yiwu ba. Kar ka manta, a baya kuma aka nema da fitina. Babu irin fitina da ba a yi mu da ita ba. Muka tsaya muka kare kan muka tabbatar da cewa na laifi ba muka aikata ba. A tunanin ka yanzu muka je muka tunkari su wata fitina ba su zaci cewa muka aikata wani abu na baya ba? Kai nazari mana.
Shikenan, ba kuma.
Kai Rabi, dalilin da ya sa na nemi mu haɗu ba komai ba ne illa in ji dalilin da ya sa ku kashe ni ɗaya daga cikin al'umma.
Wannan tambayar da kake yi, amsarta yana gurinka da na ƙarƙashinka.
Ya za ka gaya min wannan kalmar?
Ai dole in faɗa ma wannan kalmar, saboda ka san abin da kuka fara yi mana nan, kuka kashe mu jinina, kuma ka ɓoye abin saboda ka nuna mana mulkinka na zalunci ne na.
Kai Rabi, iya bakinka. Abin da yake bakanta min rai, ka buɗe bakinka ka ce ni na danne maganar kisan ɗaya daga cikin jama'arka. Ba na son wannan kalmar.
Ta kashe ka in ta ma zafi.
Haka za ka ce?
Ni ne kamata a tambaya wannan zancen.
Kai yaro, idan manya suna magana, kar ka kuskura ka saba.
Kai ƙaramin ƙwaro, kai kaɗan. Ka bi a sannu sai mu kama ka a sa ka a baki, a aza ruwa saman ka, kuma ka kwantu kuma ka gamu, ka gane, ka san irin magana da ke fitowa a bakinka.
Hakika ƙwaro ne ni, amma kar ka manta duk mutumin da ya haɗe ni ba zama lafiya a tattare da shi. In kuma kana ganin ƙarya ne, ka gwada ka gani.
Wannan magana da yake faɗa ma gaskiya ne yake faɗa ma ubangidan naka.
Kai ka san gaskiya? Me ka sani game da gaskiya, Rabe? Ana so a koya wa ƙaninka tarbiyya ne ya san irin lafazin da zai riƙa yi yayin da yake musayan magana da manya na gaba da shi.
Kai Halilu Yantala, ina son ka gane cewa mu mutanen Liberté ƙarshen tarbiyya ƙarshen mu ne nan tarbiyya. Kuma idan ana magana tarbiyya, kai Halilu Yantala bai kamata ka sa bakinka ba, saboda nan a cikin zuri'arka wani ya kisan kai, ka danna abun, ba ka so abun ya bayyana saboda tsananin rashin tarbiyya da rashin ladabi da kuka gada.
Na gaya maka bana son wannan kalmar in kana so mu zauna lafiya da kai.
Ba na so, zan so in gaya maka cewa jiki ya daɗe jininsa bai zuba ba.
To, musayar jini kake nema tsakaninmu da ku?
Dan in nuna maka babu gudu ba ja da baya.
To shi ke, ina so ka san cewa gaba gado ne a gurinmu, albarkacin addini muka tattara muka ajiye gefe. Amma tun da ka nemi mu dawo da ita, za mu ara mu yafa.
Damuka, damuka, damuka.
Daga ina kike? Mai gida, ina kuma za ki je?
Ina unguwa.
Ki da kin fiye yawo, ina za ki?
A unguwa za ko za ki je ne?
Ina za a?
A kawai wannan ba ruwan ki, kawai ki tashi mu tafi.
To shi ke, mu je.
Matsala ne wannan, sai an samu
Inna lillahi. Kuma gashi motoci ba sa wuce.
Assalamu alaikum.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya ga motar, ya ga kuwa tsaya nan wurin, me yasa motar?
Wallahi muna tafiya kawai ta tsaya mana.
To amma ki zo mu je rage miki hanya mana, daga cikin garin zan shiga Yantala ne.
Kai ba ɗan Liberté ba ne ba?
Ya mana, to ai na shiga cikin Yantala ba wani abu ba ne ko?
Ka san abin da ke tsakaninmu da ku. Ina ka bar shi kawai.
Da Allah ki bar wannan zancen. Kin gane wannan ne na sace. Ki zo kawai mu je, da Allah a rage miki hanya.
To shi ke.
Da Allah bari mu je dai, in ya so sai ka turo miya.
Kaga zan turo maka makanike da na isa gida, kar ka damu.
Da ni da ke soyayya mun dacewa, da ke nake tako domin birgewa.
To, Mina, in je gida lafiya? Me kike yi yanzu?
Wallahi na kasa bacci.
Kin gani ma ina nan na kasa bacci ai. Yaushe kike da zama?
Duk sanda na ce.
Duk ran da nace. To shi kenan. Sai da safe.
Ankwar so ta ɗaure zuciya ta yi tsanani. Ankwar so ta ɗaure ni.
Zuciyata na baki burin ido kallonki, murmushi ko dariyarki ke sawa raina tsuma.
Zuciyata na baka burin ido kallonka, murmushi ko dariyarka ke sawa raina tsuma. An kwata so ta yi ɗauri manufa a so cikan buri. Zuciya ba ta inkari soyayya ke sa tsuma.
Na taho baki da zama sankiya zammin ragama, na tsaya na kasa zama.
Na yi niyyar in koma dausayin so na yi noma. Na yi rauni so na nema da shauƙin so na yi takama. An kwata so ta yi ɗauri manufa a so cikan buri. Zuciya ba ta inkari soyayya ke sa zama. Zan mace in har ka tafi zuciya ta ɗau zafi tausaya
Ta kin lefi so da ƙauna kin yi rufi, je ki aure gyara nufi, bayan ke so na gama.
An kwata so ta yi ɗauri, manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari, soyayya ke sa zama.
Wajibi ne zan barki, zuciya ta na san ki, rayuwa ta ban sarki.
Zana zuci ya kai ɗauki na ya ba ma dan kirki, zuciya ta kai mulki, burina da kai mi sama. An kwata so ta yi ɗauri, manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari, soyayya ke sa zama.
An kwasila ce mai sadar da so da ƙauna.
San ka ya zama ni, burina ka zan mijina.
Gumi na ƙauna ya sauka jiki ya san tunani.
An kwayo na makance dan hangen ka na yi rauni.
An kwada so amince dan raina ya san sukuni.
An kwarufe ni saya ni jazaba da ɗan bayani.
Rai bai da buri sai in ganki ga ki gane.
Dole zan hawaye, yaya zan samu kaina. An kwata so ta yi ɗauri, manufa a so cikan buri, zuciya ba ta inkari, soyayya ke sa zama.
Ni abin da yake ban mamaki da ku shi ne gaba ɗaya kun ki gane halin mutumin nan. Idan fa muka bi ta mutumin nan fa haka za mu kare fa. Abin da nake so da ku, ku shirya kawai mu ɗibi kayan yaƙi mu je mu tunkari mutanen nan kamata dina ta dana abin da aka ma kawai karama.
Gaskiya mu ba a ba mu izini mu yi wani abu ba sai an ba mu izini.
To a gaskiya ni ina goyon bayan magana.
Kana goyon bayan maganar shi?
Eh man.
Dakata, idan kai ba za ka iya ba mu za mu iya, saboda wata ran kai ne ko kai ko kai din da kake cewa ba za ka iya ba ko ni ko shi. Saboda haka abin da nake ni na muku alƙawari ma idan muka cimma burin mu ni na san abin da zan ba ku.
Gaskiya ba mu buƙatar duk abin da za ka ba mu. Mu dai an ba mu izini wannan za mu iya yin komai, amma ba a ba mu izini ba za mu iya yin komai ba.
Sai an baka izini, amma ka san na fi kusa da shi ko to zan baka izini.
A gaskiya ina jin tsoro saboda muddin yayyuna ko in ce ‘yan uwana ɓangare na suka fuskanci abin da ke tsakanina da kai, gaskiya za mu samu babban matsala.
Amma ni ban ga wani abun tsoro a nan ba. Da kin ga waccan matsalar su ce daban. Mu bata shafe mu ba ai ko?
A ganina muddin aka ce za a raba ni da kai, ko su su mutu ko mu mu mutu.
Kina fuskantar matsalar da yadda nake fuskanta ke.
Kana dai jin abin da nake ji kenan.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu ya za a yi?
Ne ma ba za a yi ba.
Ka ga mata ba da ya kamata.
Amma mai girma abin da ya kama shi ne maganar mutuwa Garba, mun ga baka ɗauki mataki ba a kai.
Gaskiya ran shi da shi yasa muka kawo ko kuma muna buƙatar taimako akan wannan abu da yake faruwa, saboda mutanen gari ma hankalin su ya kwanta, muna ganin shi ne mafi daidai a gare mu.
Wato abin da suka gane shi ne ba wai an gyara mataki ba ne saboda ba za a iya ba. A'a, abin dubawa a nan ita fitina an san farkon ta ba san ƙarshen ta ba. Kuma a matsayina na shugaba Ba na jin zai kyauta a ce ni zan tunzura mutane su je su tada hankalin jama'a.
Gaskiya ce, don Allah ma ba a son ta da fitina.
Mun ji bayanin ka, amma ya kamata a ɗauki mataki a idan saboda ba ɗauki mataki ba ma jin daɗi.
To shi kenan, bayani dai duk kun yi kuma na gamsu na ji ku, Allah ya saka da alheri. Da farko zan fara muku godiya saboda yadda kuka nuna damuwar ku fitar da wannan abu. Abu na biyu kuma, Allah ya da ku yi zauna ku yi haƙuri. Ku saurari kuma sakamakon abin da zai biyo baya.
Insha Allah.
Mun gode. Huta da huta lafiya.
Salamu alaikum.
A'a, Spanish. Zauna mu.
Ki zauna.
Ya wani.
Lafiya kalau wallahi, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya karatu?
Ina nan lafiya.
Ya hutu?
Gashi nan muna da sha. Kwana biyu.
Na zo ne akan maganar alkawarin mu tsakanina da ke.
Wace magana?
Muka da ke ko?
A'a, maganganun da muka yi suna da yawa. Sai ka kawo.
Ina kenan. Maganar aure tsakanina da ke.
Aure. Na sha gaya maka ni karatu zan yi, ba aure ke gabana ba yanzu. Ka yi haƙuri.
Mina, Mina. To kuma abin mamaki, ke da kika sa karatu a gabanki, sai kuma na ganki da ke da yaron nan Sunusi. Kun keɓe kuna magana. Shi kuma me tsakaninki da shi?
Sunusi shi zuciya ta take ra'ayi. Don haka na ga wanda mu ringa tsayawa muna magana don mu fuskanci juna tun kafin abin ya ƙwari.
To, amma kar ki manta. Sunusi unguwarsu da unguwarmu akwai gaba. Sannan bayan da za a yi aure ya tsakanin ki da shi. Da haka ina so ki yi haƙuri mu sulhunta tsakanin mu. Mu rufa wa junan asiri mu yi aure.
Ka sani waƙa da zuciyata ta rera ita nake wa.
Ɗan magani ɗan nesa za ta hura wuta.
Mina, kin bani mamaki. Kin bani kunya. Ban taɓa san zaki irin wannan abu ba. Haba. Ina tarbiyyarki? Ina hankalinki? Ina nutsuwarki? Ina tunaninki? Ki tashi ki je kina soyayya da wani can a wani gu daban. Haba Mina. Fati, tarbiyyar da muka yi mata ba ta yi rana ba.
Haba ranka daɗe. Me zafi haka? Haba, ka daina faɗan haka inda Allah da annabi. Tun da kake ba taɓa irin abu irin wannan abin da ta abuka kamar na yau ba. Amma da Allah ka mata a hankali.
Ai kaji irin fa wannan magana da ke faɗa shi yake ƙara lalata yarinyar nan.
Maganar ya ƙili gaskiya ne, ya kamata a duba ta. Da sake.
An duba magana abu ɗaya ne kawai. Hukunci zan tsaya in tana da ya dace in matsa kan wani abin da ke kawai.
Me ya dace? Aure kawai kamata.
Kawai ai mata aure.
Haba, ku daina faɗan haka. Haba, kuma har da ku ya za ku ce ma yarinya kawai a haɗa ta da mijin da bata so ba ta da miji ba haka kawai ba auren soyayya ba?
Kin ga magana fito da miji bai taso ba a wannan zancen. Ina magana fito da miji? Muna da yancin da za mu nema mata wanda muka ga ya dace da ita ko kuwa?
Gaskiya ne.
To saboda haka kawai maganar aure babu zancen wani a bata zaɓi tafi da miji ko menene. In ta yi aure akwai wanda ya zo gurinta ne? Akwai wanda ya ce ya ce na san da wani abu kamar haka? Hukunci an gama yanke shi ba babu wanda zai canja mana ra'ayi. Aure ne sai an mata.